Yankuna a Najeriya wanda a yanzu haka ɗan ta'adda yana yawo da makaminsa, yana rataye da makami, yana yawo a kasuwa da rana tsirara ana ganinta. Sai shugabanni su haramta ma talakawa mallakan makami, su kuma kira waɗannan azzalumai su zauna wai sun yi sulhu da su. Wannan ba tsarin manzon Allah ba. A'a, sulhu da azzalumi. Kaga a ƙa'ida, a sharaɗi na sulhu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayana sa a cikin Alqur'ani, ba a sulhu da azzalumi. Me ya kamata a yi idan aka yi sulhu da azzalumi? Fa fil islahi ma'a zulmiha habumun li haqqi ta'ifatil mazluma. Idan aka yi sulhu da waɗannan azzalumai, an tauye hakkin waɗanda aka zalunta. Wanda abin mamaki shine zaka gani akwai shugabannin musulmai da suke sulhu wai da 'yan fashi. An yi sulhu da 'yan fashi. To ya za a yi sulhu da 'yan fashi? Idan aka yi sulhu da 'yan fashi, abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce, to an cuci waɗancan da aka zalunta. Saboda kana zaune za ka ga ɗan fashi ya wuce da babur ɗinka, ba mamaki ma ya fakin, kana lafiya sai ya wuce. Ga babur ɗinka ba a karɓo maka ba. Kaga ba sulhu ba ne, an zalunce ka. Abinda Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa, ya ce wa kasirun min az-zalama al-muslihin, akwai shugabanni azzalumai, inji Ibn al-Qayyim. Shugabanni ne amma azzalumai ne, saboda su tunaninsu wai suna sulhu. Sulhun da za su yi yuslihu bainal qadir zalimi wal khasm ad-da'if al-mazlum. Shugaba ne ya kira wannan azzalumi ne yana riƙe da makami, wancan an cuce shi yana da rauni, bai da komai banda Allah. Saboda haka da ya taho sai ya ce a zauna lafiya, bima yurdi bihi al-qadir sahib al-jahi. Yayi wannan ne saboda ya kwantar da hankalin wa ba mai raunin ba, saboda ya kwantar da hankalin azzalimin, saboda ya ɗan makami. Wa yakunu lahu fihi al-hadd wa yakunu al-igmab wal hayf fihi ala ad-da'if. Kaga ya gwada cewa mai raunin shi aka cuta. Sai ya ce wa yadhunnu annahu qad aslaha, sai mutum yana ganin kamar yayi sulhu. Yace ba sulhu yayi ba. Ba a cewa kayi sulhu alhali baka karɓo hakkin wanda aka zalunta ba. Shi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, duk sa'ilin da aka samu wani sashi yana mugunta ga wani sashi, me Allah ya ce mana? Fa qatilu allati tabghi, ku haɗu ku yaƙi waɗannan azzaluman hatta tafi ila amrillah, har sun dawo gaban umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan aka samu yan fashi waɗanda ke ta'adi ga mutane, me ya kamata shugabannin musulmai su yi? Su gaya wa musulmi duk inda yake ya ɗauko makami ya zo a yaƙi waɗannan kafirai. Wannan shine umarnin Allah, a yaƙi azzalumai har sai sun koma gaban umarnin Allah. Wannan ya shafi ma musulmai kenan, don abin da Allah ya faɗa da farko, wa in ta'ifatani minal mu'minin, ya kasance musulmai ne ke ta'adi ga musulmai. Allah ya ce a yaƙe su har sai sun dawo gabin umarnin Allah. Idan ba a yaƙe su ba, sai aka kira su aka yi sulhu. Me aka yi? Da farko an tauye dokar Allah. Na biyu an halatta haram. Halatta haram shine an halatta fashi da makami. Ya gwada cewa idan kana da buƙata sai ka nemi makami kawai. Saboda haka akwai yankuna a Najeriya wanda a yanzu haka ɗan ta'adda yana yawo da makaminsa, yana rataye da makami, yana yawo a kasuwa da rana tsirara ana ganinta. Sai shugabanni su haramta ma talakawa mallakan makami, su kuma kira waɗannan azzalumai su zauna wai sun yi sulhu da su. Wannan ba tsarin manzon Allah ba. Idan aka yi haka, da farko an halatta sata, wanda shine abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce duk sulhun da zai halatta haram, wannan sulhun haramun ne. Domin idan aka yi sulhu da ɓarawo, an halatta sata. Duk wanda ke da sha'awar abu, in ya kasa samu, kawai sai je ya sata, saboda ya san cewa ba abin da za a yi. Na biyu, an ƙara wa azzalumi ƙarfi, saboda duk sa'ilin da kai sulhu da ɗan ta'adda, to kana nuna cewar kana tsoronsa. Wannan sulhun da kai yana ƙara mar ƙaimi ne, ba wai yana sa shi yana damar abin da ya aikata ba ne. Sannan na uku, kana daɗa ba shi damar ya nemi makamin da ya fi na da. Kaga kenan ba maganar gaba za a samu zaman lafiya ba ne, gaba bala'i ne zai taho wanda ba a taɓa ganin irinsa ba.
Saboda haka a ce an yi sulhu da mai laifi, wannan ya saba mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi a cikin Alqur'ani, wanda Ibn Qayyim Jawziya yayi magana akai. Kaga wannan ya saba ma a ce an cuce ka kai kadai. Abinda Ibn Qayyim yake mana ishara da shi, wato doka idan zalunci tsakanin mutum da mutum ne, yana iya yafewa. Hakkinka kana iya yafewa tunda ba hakkin Allah ba ne. Idan an zalunce ka, kana iya ba da wata dukiya don ka kwato mutuncinka ko ka yafe, wannan babu laifi. Amma in ya kai gaban shugaba, da zaran matsala ta kai gaban shugaba, wannan matsalar fa ta canza kama. Shi yasa Ibn Qayyim ya ce Allah ya tsine wa mai ceton da wanda ake cetonsa. Domin idan matsala ta kai gaban shugaba, shugaba ya ce zai yi sulhu da azzalimi, to yayi watsi da dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa tsakanin mutum da mutum wannan ana sulhu. Kamar misali, wani azzalimi ya yi ƙoƙarin cutanka, kana iya fansan mutuncinka, wanda yana ƙarƙashin babi na rashawa, tunda rashawa tana zama halal, ka ba da wata dukiya don ka kwaci mutuncinka. Amma idan matsala ta kai gaban shugaba, wannan matsala ba a sassauci kanta, dole a ɗauki dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah maɗaukaki ya ce faqatilu lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, hatta tafi'a ila amrillah. Abinda shugabanninmu ya kamata su yi shine su yaƙi azzalumai har sai sun bar zalunci, shine abin da Allah ya faɗa. Kuma duk inda musulmi yake ba da gudunmawa a kai. Fa in fa'at, idan sun dawo ga bin dokokin Allah, fa aslihu bainahuma, to sai ayi sulhu kuma. Me yasa za a yi sulhu? Saboda ai da barawo ya saci kayan wani, dole sai an yi sulhu. In ba haka ba, dan sun ce sun tuba bai isa ba, dole sai an yi sulhu. Kai wane, ga kayanka an samu, amma wancan ka yafe saboda mu zauna lafiya. Ai to na yafe. Wannan shine sulhun da za a yi bayan sun dawo sun yadda za su bi dokar Allah subhanahu wata'ala. Kaga idan gwamnati ba ta iya waɗannan duka, to mafi sauƙi shine ta ce kowa ya mallaki makami, tunda ba za a iya kare rayukan bayan Allah da addininsu da mutuncinsu ba. Bai kamata kuma gwamnati ta ƙyale azzalumi yana riƙon makami ba, sannan ta hana talakawa su mallaki yadda za su kare kawunansu. Wannan ba adalci ba ne. Ya kamata a sanar ko'ina, duk inda in kana da kuɗi ka mallaki bindiga kowane iri. Kaga idan mutum ya taho, ya ka tabbata kai zaka kare kanka, amma ka yadda gwamnati za ta kare ka, sai ga gwamnatin ita ke sulhu da azzalumai. Ita ina za a kai? Wanda ya nuna gaba idan har waɗannan azzalumai suka yi ƙarfi, za a kai lokacin da za su karɓi gwamnatin gaba ɗayan shi, saboda kullum daɗa ƙarfi suke, kuma gwamnatin tana ƙyalewa, wanda wannan ba daidai ba ne, ya saba ma tsari na musulunci yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu.